Ga dalilin dainawa ba, dan ban ga abin da nake tsoro ba. Ban iya saɓan alkawari ba, har abada ba zan janye ba soyayyar ki. Gidan sarauta, gidan sarauta. Ko na faɗa, ko ma dai kar na faɗa, so ya girmi dalilina. Wanda nake miki ya wuce kalmar bakina har abada. In dai an matsa gyaɗa, mai shi ne zai fara fita. Kamar haka ne yadda sanki yana shekalbina. Sanadin sanda nake miki na rasa hanyar da nake bi. Ban yi zaton wata rana za ki amsa kiran da ba ni ne ba. Gidan sarauta, gidan sarauta.
To ni in ka ga laifina, yanzu ina zan sa kaina? Soyayyar da nake yi ma, ban ga abin da ya canza ba. Duka an canza mafarkina, so ya firgita dangina. Ba na gani da idanuna, ban san inda na dosa ba. Ban yi hakan dan kaina ba, sai domin al'ummata. Kai ka sadaukar soyayya, ni ba laifina ne ba.
Yaya, kana ganin wannan shirin zai yi tasiri kuwa?
Insha Allah. Ai mutanen da za mu nema jajirtattu ne marasa tsoro. Waɗanda muke da tabbacin ba sa goyon bayan mulkin Sarki Abdulaziz da kuma ɗansa Sultan.
To amma yaya, ta ya kake ganin za mu same su?
Mu'azzam ke, kai a ganin ka haka muke zaune ba ma sanin abin da yake faruwa a Yamama? Ai yadda suke da 'yan leƙen asiri a Gusa, haka mu ma muke da namu a can.
Amma yaya, Allah da gaske?
Dole ai, haka tsarin yake duk duniya, kowace ƙasa tana da 'yan leƙen asirinta a ko'ina. Sai dai kowa da irin tasu niyyar. Wasu suna da 'yan leƙen asiri ne don su cutar da ƙasa, wasu kuma suna da nasu ne don su kare kansu daga mahara da macuta. Gusa tana da masu kawo mana bayanai daga ko'ina don mu san shirin da ake a kanmu saboda mu kare kanmu.
Allah Ubangiji ya taimaki Yarima. Wato yaya, lalle nan gaba za a yi wani sarki mai cika da hikima da kuma abubuwa na ban mamaki a wannan ƙasa tamu ta Gusa.
Mu'azzam kenan. Ai dukkanin sarakunan da suka gabata a Gusa suna da hikima da basira. Ai ko da kai ne za ka mulki Gusa a nan gaba, na tabbata kana da wannan basirar a tare da kai.
To yaya, gaskiya dai gaba da gabanta, amma yaya, wai a nan za a yi zaman ko kuma a can Yamama?
Ai a nan za mu zauna da su cikin sirri, ba wanda ya sani. Za mu aike musu da sako kuma za su zo da kansu.
Ni wallahi zan je Yamama. Duk wani matakin da zaka ɗauka a kaina sai dai ka ɗauka. Amma ni dole yau zan je in dawo da 'yata.
Ai na riga da na gama magana ta. Idan kin ga dama ki tafi, amma dai ra'ayina ba zan canza ba. Magana da kuma ba ta tashi ba. Idan kika sa kafa kika fita daga gidan nan, kika tafi Yamama, to kin bar gidan nan kenan har abada.
So kake ta mutu ne? Yanda yarinyar nan ta nuna maka so, ta nuna ta damu da lamarinka, amma za ka bar ta baƙin ciki ya kashe ta?
To ai baƙin ciki ba ku fara ganin baƙin ciki ba. Oh, da kin san baƙin cikin za ta shiga, kika nace saboda kwaɗayi, kika tura ta can. Ina tambayan ki, ai ba ku fara ganin baƙin ciki ba.
Wai me yasa baka da yafiya ne? Idan kana son ka ɗau hukunci, ka hukunta ni.
Dan Allah ka sa a je a karɓo min 'yata.
Ba zan je ba. Ba zan sa ba. Babu wanda zai ɗauko ta. Ai na riga na faɗa a baya. Don me zan ɗauko ta? Ai kamata yayi ta zauna, ta haihu, ta haifi magaji, ta haifi wanda zai gaji Yamama. Ba abin da ke so ba kenan? Kwaɗayayya. Idan aka ɗauko ta, ai burinku bai cika ba. Don me zan yi haka? Don me zan katse muku hanzari? Ba zan ɗauko ta ba. Ba za a ɗauko ta ba.
Gaskiya tashinka mu bai kare mu da komai ba.
Dama ina sani. Na san kin so in mutu. Na sani. Tashi na ya zai kare ki da komai, amma ki sani, ko ina kwance ko na bar duniya, wannan baƙin cikin da kuke ciki wallahi sai kun same shi, sai ya zo kanku. Dama na san za a zo wannan ƙadamin. Maryama.
Idan ba za ka kira ni da sarauta ta ta kusa ba, ka kira ni da sarautan da mahaifina ya naɗa min. Ka kira ni da Gimbiya.
Ke! Ke Maryama, wace ce ke? Na kira ki Maryama, wace ce ke? Ki kiyaye ni. Idan ba ki kiyaye ni ba, zan yi miki abin da za ki yi mamaki. Wallahi.
Ko me za ka yi ka yi, dama ai ka tsane mu. Amma da 'yar yayanka ne Sarki Idris, da tuni ka sa an san yadda za a yi a karɓo ta.
Ko me za ki faɗa ki faɗa. Ko me za ki faɗa ki faɗa. Raina ba zai ɓaci ba. Wallahi ba zan je ma a gwada hawan jini na ba. Saboda bai dame ni ba. Magana ce na cewa a karɓo yarinya, ba za a karɓo ba. Kuma idan kin ga dama ki fita, ki tafi Yamama, amma ki sani idan kika ɗauko Fa'iza, kada ku dawo min ƙasata, ki tafi can, in kin ga dama ki je can Sanga.
Ba inda za mu je. Kuma
Get out! Get out! Mutuniyar banza, matar banza, inda ban san tsatson ku ba, sai in yi zaton mahaifinki ma iyayenki ma mutanen banza ne. Sha sha sha.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sir?
Adam.
Alamar fita za ka yi.
Insha Allah fita zan yi, zan je gida. An samu wani abu ne?
Eh, an samu development a kan Tafida.
To, to. Okay.
Okay.
Tafida. Ina jin ka ɗan masani, amma dai ya kamata mu haɗu.
Zan shigo yau da daddare, zan ga kawuna. Ka san ba na shigowa cikin Gusa sai da daddare. Akwai wani abu ne?
Ba za a rasa ba. Ni da kai idan mun haɗu, ai ba za a rasa hirar da za a yi ba.
Ok, mu haɗu a gurin da muka saba haɗuwa, ƙarfe 9:30 na dare.
An gama, ɗan masanin Sultan, sai na zo. Amma dan Allah ka taho min da tsaraba. Wai, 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 ɗan masani nawa.
Sai na ji ka, Tafida.
Ka ji abin da suka faɗa. Za su haɗu ƙarfe 9:30 na dare. Gashi kuma an ba mu arrest warrant nasa yanzu.
A'a, yanzu a dakatar da maganar kamu gaskiya. A bari tunda kaga akwai yiwuwar za su haɗu, idan sun haɗu su biyun gaba ɗaya sai a kama su, a bar a jingine maganar kamun tukunna.
Ok, ni ma ina ganin kuma yiwuwar hakan ya dace.
Abin da nake gani ya kamata a yi, ka kira mutanenka da za ku yi aiki tare da su, ku fita da ragowar ma'aikata, ku raka su. A je, da zarar sun haɗu gaba ɗaya, kawai sai a naɗo min su gaba ɗaya sai a taho da su.
Ok, sir.
Ina so daga nan shi ma sai in sanar da DPO abin da ya kamata. Insha Allah. To Allah ya taimaka.
Your Excellency, Your Excellency, ina so in maka bayani akan Sarki Abdulaziz. Sarki Abdulaziz ba mutumin kirki ba ne. Mugu ne. Azzalumi ne. Ba shi da tausayi, ba shi da imani. Ina son sanar da kai wannan.
Dawaki, wannan maganganun sun yi muni da yawa. Na san ka faɗi haka ne kai ma saboda gabar da take tsakaninku da shi.
To menene na faɗa wanda ba haka ba? Kai ma fa na fahimci so kake ka kare shi kawai saboda siyasa. Amma kai karan kanka ka san cewa ba mutumin kirki ba ne, ba shi da imani.
Yanzu ya kake so a yi, Dawaki?
Your Excellency, kai ka wuce gaba aka ɗaura auren nan. Wallahi, da baka shiga ciki ba, na tabbata da ba yi ba.
Wannan haka ne. Na goyi bayan auren ne saboda samun haɗin kan mutanen Yamama da Gusa.
To, maganan haɗin kai babu ita. A yanzu haka ma mummunar gaba aka haddasa. Sarki Abdulaziz da ɗansa ƙarya suka maka. Sun raina maka wayo ne. A yanzu haka ita wannan yarinya Fa'iza tana nan a garin Yamama, gana mata azaba kaɗai suke yi. Sannan Sultan a lokacin da zai auri ita wannan yarinya Fa'iza, yana can ana ɗaura mar aure na sirri da tsohuwar matar Yarima Bello.
A haba dai.
Your Excellency, sai ka bincika ka ji. Ai wannan auren da ya ma haɗa su ne a guri ɗaya ba don komai ba, don ya baƙanta ran fadar Gusa.
Kace tana can suna azabtar da ita?
Your Excellency, kai fa gwamna ne. Kana da ikon ka bincika kuma ka samu cikakken labari. Ni ba sai na tsaya ina maka dogon bayani ba.
Zan yi bincike. In dai haka ne, zan sa Sarki Abdulaziz ya tursasa Sultan ya sake ta kawai. Kuma dole zan ji dalilin da ya sa suka yi min ƙarya.
Your Excellency, ya dai kamata ka yi hakan. Kuma idan har ba za ka iya yin wani abu akan wannan matsalar ba, Your Excellency, ni zan ɗauki maganar in kai ta sama. Wallahi, akan wannan matsalar zan shigo da shugaban ƙasa ciki.
Sabiu Dawaki, ko dai kana so ka nuna min ka fi ni kusa da shugaban ƙasa ne?
Wallahi ba ina so nuna maka haka ba ne. Kawai ina so in nuna maka ne idan har ka kasa, to mu za mu bi ta wata hanya.
Sabiu Dawaki, ni da kai fa yanzu muna tare. Yadda ka mulki jihar nan tsawon shekara 8, ni ma haka nake so fa in ƙara huɗuna.
To idan ko haka kake so, kuma wannan shine manufarka a siyasa, to sai ka tashi tsaye akan Sarki Abdulaziz. Idan ka biyo Sarki Abdulaziz, ina mai tabbatar maka cewa ba za ka samu ƙuri'ar Yamama ba, ba za ka samu ƙuri'ar Gusa ba, ba za ka samu ƙuri'ar Sanga ba, da sauran local government ɗin da suke wannan jiha tamu ba za ka samu ba. Domin Sarki Abdulaziz baƙin jinin tsiya ne da shi, yadda ka san tsaka haka yake.
Na gode, Dawaki.
Ai mama, abin da muke buƙata kawai shine ki taya mu da addu'a. Saboda wannan al'amarin da muka ɗauko, muddin muka yi nasara, to na tabbata ko mahaifinmu da yake kabari zai yi alfahari da mu. Kuma mun taimaki al'ummar Yamama.
Allah ya taimake ku. Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Na san ba kwa ƙulla komai sai alkhairi. Insha Allahu zan taya ku da addu'a. Kai Mu'azzam, ya maganan aurenka da 'yar gidan Tafida ne?
Ha, mama, maganar auren nan a ɗan ajiye ta tukunna.
Sai yaushe kenan?
To ita ma dai kawai abin da nake so mama a taya mu da addu'a, idan alkhairi ne Allah ya tabbatar. Idan kuma saɓanin haka ne, mama kawai ki taya mu da addu'a. Dan ni a halin da ake ciki a yanzu na fi so Allah ya cire ta a cikin zuciyata gaskiya.
To, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi ɗana.
Mama, dama akwai magana da nake so in gaya miki.
To.
Zan yi baƙi gobe in Allah ya kai mu. Daga can garin da na baro.
Inda ka je ka ɓuya kenan.
Ƙwarai kuwa. Akwai abokina Haris ɗin nan, mahaifinsa da mahaifiyarsa, sai kuma ƙanwarsa su ne za su zo insha Allah.
Masha Allah. Amma me yasa baka tashi tunawa ba sai da aka yi maganan auren 'yar gidan Tafida?
Mama, magana kawai ta zo ne.
A'a yaya, ka dai faɗi gaskiya.
A'a. Iyaka gaskiyar kenan. Ko kana nufin cewa kai ka fi ni sanin gaskiyar abin da ke raina ne?
To, shikenan, amma dai shikenan dai.
Wato Bello, babban abin da ya fi burge ni da kai shine Yanda baka ɗaga hankalinka ba akan auren Bintu da Sultan yayi. Abun ba ƙaramin burge ni yayi ba da baka tada hankalinka ba. Na ji daɗi matuƙa.
Mama, idan kin duba ai babu wani abin tada hankali a ciki. Saboda ita dai Bintu na riga na cire ta a raina.
Alhamdulillah.
Abin damuwar shine dai kawai Fa'iza a matsayinta na 'yar uwarmu. Kin ga yadda mai martaba yake nuna damuwarsa a kanmu, yana son mu ƙwarai da gaske. To bai kamata a ce mun bar 'yar uwarmu cikin wannan halin na matsi da takura da baƙin ciki kuma abin kamar bai dame mu.
Lalle mai martaba ya cancanci duk wani halacci.
Gaskiya ne.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Ni fa wallahi kishi nake yi, zuciyata ta farfasa take yi har idan na ga zaka je ɗakin waccan matan.
Haba Bintu, ina ke ina kishi da bora. Ai ke ce kike zaman aure a Yamama, amma ita waccan ai zaman gidan yari take yi.
To amma duk da haka ai ɗakin ta zaka je, me zaka je idan Allah?
Bintu, duk lokacin da zan je ɗakin Fa'iza, to horo yake kai ni ɗakinta. Ai soyayya sai a ɗakin ki, Bintu.
To amma dai zaka dawo ko?
Kada ki damu, an jima kaɗan zan dawo in same ki.
Irin wannan murtuƙe fuska, ai sai ka sa in ji tsoro.
Wannan ba fuskar ki bace. Haka fuska na yake kuma duk lokacin da zan je ɗakinta. Ki jira ni, kada ki bacci, ina dawowa.
To shikenan ranka ya daɗe, a dawo lafiya.
It's alright.
Dan Allah. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, kar ka cutar da ni. Dan Allah, dan Annabi.
Ha. It's alright. To ke kuma me ya kawo maganar cutarwa, Fa'iza? Ha. Ba dai kina so ki haifi ɗan da zai sarauta a Yamama ba?
A'a, na fasa, dan Allah ka yi haƙuri ka sake ni in koma gidanmu. Wallahi na fasa haihuwa, dan Allah, dan Annabi kar ka cutar da ni, dan Allah.
Ya Fa'iza, ya Fa'iza. Ah! To kin haƙura kenan. A wallahi ba zai yiwu ba. Kin ga 'yar sarki, jikar sarki, matar sarki kuma uwar sarki. Ke ke da sarautar Gusa da Yamama ga kuma Sanga. Da ke kaɗai. A wallahi sai an yi wallahi. Haba, haba, haba.
Wallahi a hankali yana ta fita daga raina, musamman in na tuna wahalar da na sha a wajen danginsa.
To yaya zaman Yamama?
Ina ganin gata gaskiya.
Habawa, ai Sultan jarumi ne. Ke fa yanzu ko baban shi bai isa ya hana kyautata miki ko kuma kula da ke ba.
Wallahi duk da dai yana da zafi, amma kullum ƙara son sa nake. Saboda ina son namiji jarumi wanda yake da iko da isa a kaina. Halima kenan. Sai kin ga yadda ake girmama ni sai ka ce wata sarauniya.
A'a, banda abinki ai sarauniya ce. Gashi kuma yana rama miki zaluncin da aka yi miki.
Ke dai bari, ko yanzu na huce haushin asarar da suka yi min.
Bari zan kira ki, ina zuwa zan ƙara kiran ki.
Addu'a da ya kamata ki ringa sata a ciki.
Addu'a kuma?
Umma, ai yanzu Bintu tana cikin alkhairi dumu-dumu.
Haka ne, amma duk da haka tana buƙatar addu'a ta neman kariya da tsarewar Ubangiji.
Umma, wannan addu'ar ai ta kowa da kowa ce. Amin.
Wai ke, haka za ki zauna shi kenan ba ki da wani aiki sai dai ki ɗauki waya ki kira Bintu ki ringa bincika ta halin da take ciki a gidanta? Shi kenan aikinki?
Aure lokaci ne ai Umma. In lokacin yin yayi, da gudu za ki ga mazajen suna ta ƙullowa ta ko ta ina sai wanda na zaɓa.
To, Allah ya sa za mu gani.
Amin.
Malam, na rasa wani irin laifi ne maka. Kwata-kwata ka daina sake min fuska. Idan har na ga walwalarka da farin cikinka a cikin gidan nan, to Karima tana tare da mu.
Fushi nake da ke.
Yaushe za ka daina fushi da ni?
Sai kin canza halinki.
Wani irin hali kenan?
Hali na san abin duniya. Kin san dai ni ba zan ji tsoronki in ki gaya miki gaskiya ba.
Haka ne.
Wani lokacin idan na tuna wani abin da kika yi min a baya, sai in ji ba daɗi. Sai da safe.
Ba za ka sha shayin ba?
Ba zan sha ba.
Shikenan, ka je ka sha na Karima ko?
Haba kai kuwa, na kira ka ya fi so 20 amma ba ka ɗaukan wayana.
Da Allah dakata da Allah. Ni fa a halin yanzu da kika gani ba ni da lokacin da zan yi wasu maganganun soyayya. Saboda ina cikin wani hali na damuwa. Na amsa wayan nan ne kawai saboda in gaya miki ki daina damuna da kira dan Allah.
Na manta da kai kenan?
Idan ma za ki yi hakan ni ba wani abu ba ne a wurina. Amma dai da kin min jinkiri sai tension ya ragu a kaina da Allah, kin ji ko?
Don Allah baby, ka zo mana na ganka. Baby, ko dai ka daina suna ne?
Badariya, ki saurare ni ki ji. Ko da ina son ki ai sai na samu amincewar iyayena 100% ko? Kuma amincewa ce wadda dole sai na samu daga bakin iyayena. Saboda haka da Allah abin da nake so ki dan min haƙuri yanzu, kin ji ko? Ki haƙuri da Allah.
Badariya, wai ke har yanzu kina kan batun aurenki ne na Ciroma?
Me yasa baba ya haɗa ni da shi? Wallahi in ban aure shi ba komai zai iya faruwa da ni.
Za ki masa dole kenan. Kin san fa aure ba zai taɓa yiwuwa ba sai da yaddansa.
To shi baba haka zai zuba ido yana kallo ba abin da zai yi. Kuma shi ya koya min son sa. Ni wallahi zan iya bin bokaye da 'yan tsibbu saboda ya aure ni.
Wallahi ƙaryar banza ce. Babu wani abin da 'yan tsibbu da bokaye za su iya miki shi. Shi kanshi ma'aifin naki yanzu ba fa ta aurenki yake yi ba, ta kansa yake yi. Ɗazu da kuka yi magana da shi me ya ce miki?
Wai yana cikin damuwa. Ba shi da lokacin waya da ni. Kuma wai sai iyayensa sun amince 100%. Wallahi da sarkin ma mutuwa yayi.
Sarki ya mutu. Badariya, dan Allah ki cire Ciroma a ranki. Ki manta da shi kwata-kwata a rayuwarki. Ni dama zuciyata bata taɓa gaya min zaki auri sarki ba Badariya. Wani sarki ne ma zai yadda tafi da ya zama sarkin shi a irin wa'annan halayyan da yake yi?
Haba Umma, ki mun fatan alkhairi mana.
Wannan da kin riga kin rasa shi. Sai dai in ce Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi a gaba.
Da masani, akwai abin da suke shiryawa saboda na ga sai kaiwa da komowa suke yi.
Amma insha Allahu ku sha kurminku, sai na nemo dukkan wasu bayanai na zube muku su.
Tafi da yanzu dai ba wannan ba. Sultan yana so ya san halin da sarki yake ciki da matansa da kuma Yarima Bello.
Wai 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 wai, ai suna cikin tashin hankali gidan sarki a yanzu. Babu zaman lafiya. Kuma an ce Fulani kwana take ba ta bacci, tana ihu da hargowa, sannan kuma kwana take tana musanyen yawu da mai martaba.
Allah Tafida.
Haba ɗan masani, ai duk hadisin da ya fito daga bakina wallahi sahihi ne. Ina da matan da suke ɗauko mana bayanai, sun ce da kunnuwansu sun ji ana zage-zage har ma da hargowa. Kai, har ma doke-doke ake yi a gidan, wataƙila ma shi mai martaba ne yake jibgarta idan ransa ya ɓaci.
Duk saboda auren Sultan da Fa'iza?
Eh mana, ai abin yana musu ciwo. Kai ɗan masani, bari in gaya maka, wallahi yanzu dai babu zaman lafiya a fadar Gusa.
Bello kuma ba?
Shi ma yana cikin damuwa da tashin hankali. Ɗan masani, ka san Bello yana son Bintu fiye da yadda yake son uwarsa.
Bai kwanta rashin lafiya ba?
Yana nan dai a tsaye tukunna, amma na san ciwo yana cinsa a zuciya. Nan gaba kaɗan za a ji ya faɗi.
Tafida, su waye wa'innan?
Ɗan masani, ɗan sanda ne. Wallahi ɗan sanda ne.
Ka san da zuwan su kenan?
Kai, wallahi ban sani ba.
Amma kai jaki ne Tafida. Ya aka yi ka bari suka biyo ka har nan wurin?
Wallahi ban sani ba, ban san suna bibiya ta ba. Yallaɓai, wai me isa kuke bibiya ta ne?
Kada ku yi yunƙurin guduwa. Ba abin da za mu yi muku. Bincike ne kawai za mu je mu yi.
Ni ba a nan nake ba. Ba ku da ikon kama ni saboda ban yi laifin komai ba.
Wai me isa kuke bibiya ta? Me na yi? Kun gayyace ni. Ban muku laifin komai ba. Na ansa muku tambayoyi. Dan Allah ku ƙyale ni haka.
Tafida, ba mu gama da kai ba. Ka miƙa wuya ka rufe baki kawai mu tafi.
To dan Allah a saki baƙona, ziyara ya kawo min, in ya so ya koma gida.
Ina zai koma?
Jogana za shi, ɗan can ne.
Ko kuma Yamama ba? Barka da zuwa ɗan masanin Sultan. Barka da zuwa Gusa.
Tafida, ya aka yi suka san sunana?
Wallahi ni ma ban sani ba. Bibiya ta suke kur.
Kai su mota, kai ka dawo ka ja motar tasu. Mu je.
Wai ɗan wayar ɗan masani a kashe. Sai kira nake tun safe a kashe. Me ya samu wayar ɗan masani?
Kuma ai ba halinsa ba ne. Tun da nake da shi ban taɓa kiran nambansa na ji a kashe ba. Sai dai ka kira ya ki ɗagawa.
To Allah ya sa dai lafiya.
Amin. Ko kana son ganinsa ne? In je gidan dubo ma shi.
A'a. Ai yanzu baya gida. Ai yana Gusa. Ya kamata a ce war haka ya dawo. Amma har yanzu shiru kake ji.
Wai me yake zuwa yi a Gusa ne kam?
Ka san yana da 'yan uwa a can.
Yana shiga ne da daddare ya gaishe su duk ƙarshen wata. Akwai wasu kuɗi da zai bani ne, kuma ina so in karɓe su a daren nan.
To ai sai ka bari sai gobe da safe.
Allah kai mu gobe.
Amin.
Wallahi sai kun yi nadaman kaman da kuka yi kuka ajiye ni a nan ba tare da wani dalili ba. Ni ba ɗan Gusa ba ne. Ni na hannun daman Sultan na Yamama ne. Kuma kun san shi, kun san waye ubansa a jihar nan. A bani dama na yi magana da lauyana.
Kana na hannun daman Sultan na Yamama. Sai ga shi an ganka tare da Tafidan Gusa a mota da daddare a ɓoye. Me kuke kitsawa?
Ranka ya daɗe, wani hanzari ba gudu ba. Sultan ne na Yamama ya aiko da surukarsa Fulanin Gusa saƙo. Ranka ya daɗe, shi ne ya zo ya kawo min. Amma ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi kar a bari fada ya san wannan magana, domin idan sarki ya ji ba zai ji daɗi ba.
Monsa, ga makullinsu nan, motar tana wajen faki.
Okay. Zan ajiye ku a nan saboda za mu ci gaba da binciken wayoyin da kuka yi da juna da kuma mutanen da kuke mu'amala da su.
Ajiye ni a nan ba ƙaramin kuskure ba ne. Za ku yi da na sani wallahi.
Ɗan masani, ɗan masani, mu nemi sulhu, mu yi a sasantawa da su. Kana ji na, ranka ya daɗe, dan Allah dan Annabi ƙyale shi, shi ya tafi. Duk wani abu ba zai gagara ba. Ba abin da ya haɗa mu da shi sai hanya. Ranka ya daɗe, just pray him. I will settle the problem.
Wallahi sai na yi ƙaranku. Zan nuna muku ina da gata. Ina da lauyoyin da za su tsaya min. Kuma za ku gani.
Haba ranka ya daɗe. Da girmanka, da kimarka, da mutuncinka, ka bari mace ta dinga ɓata maka rai har ta kai ga cewa ka yanke hukunci ba da son ranka ba? Ta yaya za ka yanke hukunci ka aurar da Fa'iza saboda kawai Fulani ta dage sai an yi?
Your Excellency, mu a nan Gusa, duk abin da muka ce mun ɗauka mun bayar, to ba fa za mu dawo mu ce a dawo da shi ba. Wannan shine tsarinmu. A haka muka taso, haka iyaye da kakanni suka hore mu. Sai dai idan shi wanda aka ba kyautar ya ɗauko ya dawo da shi, ya ce baya so.
Haba, ranka ya daɗe, ana magana ne fa akan 'yarka ta cikinka. 'Yarka ta cikinka ake magana. Yanzu haka tana can a ƙasƙance cikin hali na yanayi na uƙuba. Ba fa kyautar kuɗi kai ba, ko doki ko kuma wani muƙami. 'Yarka ce. Don Allah ka yi haƙuri mana, in ma zuciya ka yi akan haka.
Your Excellency, ba fa zan saka baki a maganar auren Fa'iza ba. Ba zan saka ba. Amma idan shi mijinta wanda ya aure ta ya sake ta, misali, Ta dawo gidana, ba zan kore ta. Amma ni dai na yi rantsuwa ba zan taɓa raba auren nan ba.
To, ina mai tabbatar maka mu mun saka baki. Domin a yanzu haka mun riga mun tsara da ni da mai girma gwamna. Gwamna zai samu Sarki Abdulaziz akan wannan matsalar, kuma dole ɗansa ya saki Fa'iza.
Amma ba da yawuna ba ko? Domin ni dai na yi rantsuwa ba zan taɓa cewa a sako ta ba. Sannan ba na so a faɗa wa sarkin Yamama cewa na damu da halin da Fa'iza take ciki.
Amma kana cikin damuwar, ranka ya daɗe. Ko baka faɗa ba, dole abin yana nan yana damunka. Allah ya taimake ka. Idan Fulani ne matsalarka, kana da yadda za ka yi kai maganinta, domin na samu labarin kullum sai ta tayar maka da hankali. Kuma an ce Fa'iza ba ta son yin auren nan da farko. Huɗu ba ta dinga mata har sai da ta amince.
Wato mu biyu ne muka yi mata wannan huɗubar. Ni ne mata, ita ma mahaifiyarta Fulani ta yi mata. Ita ce ta zuga ta cewa lallai ta auri shi Sultan ɗan sarkin Yamama. Ni kuma na gargaɗe ta har na roƙe ta kada ta yi. Amma daga ƙarshe ta bi maganar mahaifiyarta.
To, laifin Fa'iza kenan. Mu dai muna neman alfarma ko muna roƙonka don girman Allah ka yafe mata. Kuma insha Allah Fa'iza za ta dawo gida.
Ba da yawuna ba.
Za je ta dawo. In ma baka karɓe ta ba, mu za mu san inda za mu ajiye ta. Ranka ya daɗe, ni zan koma.
To shikenan, mu je sai in taka maka.
A yadda muka yi da kai, ka tabbatar mun da ɗanka yana neman auren 'yar Sarki Suleiman ne saboda haɗin kan mutanen Yamama da Gusa. Wannan shine dalilin da ya sa na shige gaba hana tursasa ɗansa Mu'azzam da ke riƙon gari a lokacin. Na masa barazana ya ɗauki ya ba da auren Fa'iza ga Sultan. Kuma kai kanka ka san na yi haka ne don na gyara siyasata. Don na zama ni ne wanda ya kawo ƙarshen gabar da ta fi shekara 25 a tsakanin garuruwa biyu.
To, Your Excellency, yaushe aka ɗaura auren nan? Dudu dufa auren nan da aka ɗaura sati 2 ne. A jira a gani mana. Kuma ko ba komai an kawo sauƙin tsana da gaba a cikin mutanenmu. Kuma wannan aure da aka ɗaura shi ya fara canza tunanin mutanenmu.
Mai martaba, na fa san abin da yake faruwa.
Ka san abin da ke faruwa? Ai Your Excellency, ni zan faɗa maka abin da ke faruwa saboda Sultan ɗana ne, a gidana yake.
Ɗanka yana cutar da yarinyar nan, mai martaba. Kuma na samu tabbacin auren nan an yi shi ne don a baƙanta ran masarautar Gusa. Har yanzu zuciyoyinku cike suke da burin ɗaukar fansa akan iyakar Beko. Kun kasa afuwa, kun kasa yafiya.
Your Excellency, duk wanda ya faɗa maka maganan nan ya maka ƙarya. Yara suna zaune cikin soyayya, cikin aminci.
Kai ne kake ɓoye min maganar nan, mai martaba. Amma tabbas yarinya tana can cikin walaƙanci da azaba. Sannan me yasa kuka ɓoye mana batun ɗaya auren da ya yi na matar Yarima Bello da ya saka?
Your Excellency, wannan niyyarsa ce, kuma shi ne ya san dalili.
Ranka ya daɗe.
Your Excellency.
Ka gaya wa Sultan ya saki yarinya nan ta koma gidan iyayenta.
Your Excellency, Sarkin Gusa ne ya nemi wannan alfarma a wajenka?
Ko kusa. Sarkin Gusa ma bai san da wannan maganar ba. Ko ma dai menene? Tun da auren an yi shi ba don Allah da Annabi ba. Ka gaya wa Sultan ya sake ta ta koma gida kawai.
Your Excellency, ka yi haƙuri. Amma ba zan iya saka Sultan ya yi abin da bai niyya ba. Ba zan tilasta shi ya saki matarsa ba. A gaskiya ba zan iya ba, Your Excellency.
Ka ce ba za ka iya ba?
Ai Your Excellency, ban ɓoye maka ba. Tilasta shi dai ba zan yi masa ba. Saboda iyalansa ne. Kaga haka kawai ba zan mishi dole sai ya sake ta ba. Zan faɗa masa yadda muka yi da kai. Idan ya yarda, shi kenan. Idan kuma ya ƙi, sai ka kira shi da kanka ka faɗa masa. Kuma Your Excellency, ka daina amfani da jita-jita.
Sultan da iyalansa suna zaman lafiya.
Tun da haka ne, zan je Yamama da kaina. Za mu zauna da su. Idan ta gaya min cewar yana walakanta ta, ni da kaina zan ɗauko ta in dawo da ita.
Your Excellency, kai fa ba wakilinsa ba ne, kuma ba waliyin matarsa ba ne. Ya za ka yi haka?
Ni wakilin kowa ne, kuma ni waliyin kowace 'ya mace ne, saboda ni ne gwamnan jiha. Wai Sarki Abdulaziz, me yasa kake son musu da ni ne?
Your Excellency, kai ne dai aka zuga ka kake shiga lamuran gidana. Kuma ni wallahi ba na son a shiga lamuran da ya shafi ƙasata, Your Excellency.
Ƙasar ka kace ko? To ni da kai za a ga mai iko da ƙasar a yanzu.
Labarin muka samu 'yan sanda sun sake kama Tafida, ranka ya daɗe.
Kuma?
Wallahi kuwa, ranka ya daɗe.
To akan me kuma? Ba su gama binciken nasu ba ne?
To, sai Allah. Amma an ce an kama shi da ɗaya daga cikin yaran Sultan ɗan Sarki Abdulaziz.
An kama shi da yaron Sultan ɗan Sarki Abdulaziz na Yamama.
Haka ne.
To, a can Yamaman ne ko kuma a nan?
A'a. A nan wani keɓaɓɓen wuri ne. Can baya sakandare, kuma da misalin ƙarfe 10 na dare.
To, me Tafida yake yi da mutanen Yamama cikin dare?
Ai ranka ya daɗe, sai dai a jira a ji ƙarshen bincike kawai. Amma duk yadda aka yi, abun ba kyau, ranka ya daɗe.
Yallaɓai, yaushe zai dawo? Don Allah a taimaka a ba mu belin shi.
Hajiya, ki haƙuri. Babu wanda za mu iya bawa belin Tafida, saboda bincike muke a kansa mai tsauri. Abin da nake so da ke, ki tashi ki koma gida kawai.
Yallaɓai, me ya muku don Allah? Me ya muku haka?
Hajiya, za ki fi mu sani, musamman duba da cewa kin fi kowa daɗewa tare da shi. So da haka akwai buƙatar wasu 'yan tambayoyi da muke da su yanzu, tunda Allah ya kawo ki sai ki ba mu amsar su.
Ha, yallaɓai.
Dakata! Zauna. Ai tunda kika zo wajibi ne mu miki tambayoyi kuma ki ba mu amsoshin su.
Wallahi ban san komai akai ba, yallaɓai. Ba ni da masaniyan komai akai, yallaɓai, ka rufa min asiri don Allah.
Haba wa, ya za a ce ko da waya ke da kike tare da shi ki kasa jinsa yana yi da wasu, kuma na tabbata ba za ki kasa tsintar wasu 'yan kalmomi waɗanda kika san cewa sun saba doka ba. Kuma dole za ki san irin mutanen da ke mu'amala da su. Da haka ki daure kawai mu miki tambayoyi ki ba mu amsoshi wanda za su taimaka mana a gurin binciken da muke yi a kansa.
Don Allah ku ƙyale ni na tafi, yallaɓai. Wallahi ba ruwana, ban san komai akai ba.
Ki dala dakata da Allah, dakata da Allah.
Bayanan da na samu, tsohon gwamna ya je da sabon gwamna mai ci yanzu. Ban san me suka tattauna ba, dalilin kira na kenan.
It's alright. Yanzu sun haɗa kai kenan.
Ka sani, ka san yanzu suna ƙarƙashin tuta ɗaya, babu gabar siyasa a tsakaninsu. Kuma shugaban ƙasa yana tare da Dawaki. Kaga kenan za su iya mana ko meye abin da suka ga dama a duk lokacin da suke so.
Yanzu wai me suke so mu yi?
Ka saki yarinyar nan. Tun da ka aure ta yi sati 2, mun huce haushinmu. Ko shi yanzu Sarki Suleiman idan ka buɗe zuciyarsa, na san ya girgiza ina cikin ɓacin rai da takaici. Burinmu ya cika. Haka uwar yarinyar da kuma shi Yarima Bello.
Idan na lura dai, kamar tilasta maka suke so su yi kenan.
Ai suna da ikon yin komai, Sultan. Je don Allah ka sake ta kawai. Kar ka manta na faɗa maka ko yanzu mun huce haushi. Kuma mun rage raɗaɗin asarar da suka yi mana.
Akwai abin da nake so Fa'iza ta yi, kuma dole sai ta yi kafin in sake ta.
Me kake so ta yi?
Ina so Fa'iza dole sai ta durƙusa har ƙasa ta riƙe ƙafafuwan Bintu. Ta ba ta haƙuri, ta nemi gafararta. Haka zalika ita uwar tata. Sai ta zo har nan ta baka haƙuri, ta nemi gafararka. Shi kansa uban nata na so sai ya kira ka dole ya baka haƙuri, ya nemi afuwa, ya nemi alfarmarka.
Sultan.
Na'am, ranka ya daɗe.
Duk abubuwan nan da kake faɗa babu abin da zai yiwu a ciki. Ni kaina ba zan so 'yar sarki ta faɗa a gaban talaka a ce tana neman haƙuri ba. Sannan ko sama da ƙasa ne za ta haɗu, ni na san Sarki Suleiman ba zai taɓa zuwa neman alfarma a wajena ba. Kai yaro ne Sultan, na fi ka sanin halin Sarki Suleiman da zuciya irin tasa.
Ranka ya daɗe.
Ina za ka je?
Tafiya zan yi.
Ka sake ta yau don Allah.
Ka yi haƙuri, gaskiya ba zan iya sakinta ba. Ba na son yin musu da kai.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.